Gyara zama domin jin cikakkun labaran. Wata babbar kotu da ke nan jihar Kano ta ɗage ci gaba sauraron karar da ke gabanta kan dambarwar masarautar Kano ta zuwa ranar 4 ga watan Yuli da muke ciki. A lokacin da aka gabatar da shari'ar yau, lauyan wanda ake kara Itayo Fatugunsan ya buƙaci da a basu lokaci domin martani kan buƙatar da wanda ake kara na farko ya shigar a ranar 1 ga watan Yuli. Lauyan Aminu Ado Bayero, Abdul Muhammad San, ya kalubalanci zaman da aka yi na tsawon mintuna 30, inda ya nemi da ɗage shari'ar domin samun damar martani da kuma shigar da dukkanin bukatunsu. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ɗage ci gaba da sauraron karar har zuwa ranar 4 ga watan Yuli da muke ciki. Tunanin kuwa, kotun ƙoli ta yi watsi da karar da Michael Onako ya shigar kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta shigar ta Legas da ta yanke ta tabbatar da hukunci da ƙaramar hukumar ko kuma wato ƙaramar kotu ta yanke kan tsige shi a matsayin sarki da Orijoro na yankin Eibo Yepe. A hukuncin kotun ƙolin, mai shari'a Mujauru ya karanta, ya bayyana karar da Onukaya ya shigar a matsayin wanda aka shigar bisa rashin cancanta da kuma ƙwarewar lokaci. Kotun ɗaukaka ƙarar reshen Lagos a watan Maris ɗin 2020 ta tabbatar da hukuncin wata babbar kotun Lagos da ke zama a Ebosere, wacce ta tsige Make Onakoya a matsayin basarakin gargajiya kuma Orijoro na yankin Ebeloyo. To sai dai kuma kwamitin alkalai guda uku na kotun ɗaukaka ƙara ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Lawan, a cikin hukuncin da aka yanke ya yi watsi da ƙarar da tsohon sarkin ya shigar akan rashin cancanta. A karin farko an karanta ƙudurin dokar kafa jihar Etiti a shiyar kudu maso gabas a zauren majalisar wakilai a zaman majalisar na yau. Ƙudurin da 'yan majalisar biyar suka ɗauki nauyi na neman a kafa jihar daga jihohin Abia da Anambra da Ebonyi da Enugu da kuma Imo a yanzu. Idan aka kirkiro jihar Etiti, za ta kasance tana da ƙananan hukumomi guda 11 da aka zaɓo daga jihohi guda biyar, inda babban birnin zai kasance a Lokoja. Ƙudurin dai na neman a yi gyara a sassa guda uku na kundin tsarin mulki na 1999, goge batun jihohi guda 36 a maye gurbi da 37 domin karɓar sabuwar jihar, tare da sanya kalmar Etiti a cikin jerin jihohin da ke kunshe a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekara 1999 da aka yi wa gyaran fuska. To a wani labarin kuwa, an dakatar da wasu majalisar dokokin jihar Imo guda huɗu bisa zargin yunkurin tsige kakakin majalisa Chike Olebeme. Olebeme ne da ya sanar da dakatar da su a yau yayin zaman majalisar, inda ya ce an ɗauki matakin dakatar da su ne a zaman majalisar zartaswa. Shugaban majalisar ya kuma bayyana cewa an ƙwace dukkanin kwamitocin da aka dakatar daga cikin su. Wasu daga cikin mambobin da aka dakatar a lokacin sanarwar sun ƙi magana da manema labarai bayan an kammala taro. Majalisar Wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta samar da matakan da za su tabbatar da daƙile yaɗuwar cutar kwalara a faɗin ƙasar nan. Ƙudurin na yau na majalisar ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da jama'a suka gabatar cikin gaggawa kan cutar kwalara da shugaban marasa rinjaye na majalisa Kingsley da ya gabatar. Bayan amincewa da ƙudurin da a yayin zaman da mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu ya jagoranta, majalisar ta buƙaci gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da su gaggauta samar da matakan da za su tabbatar da daƙile barkewar cutar kwalara a faɗin ƙasar nan. A kuma ta umarci kwamitin ta mai kula da harkokin yaɗa labarai, wayar da kan jama'a, da'a da kuma ɗabi'u da ya gudanar da sahihin bincike da kuma sahihiyar wayar da kan jama'a kan buƙatar kula da tsaftar muhalli a kowane lokaci domin kawo ƙarshen wannan cuta. Majalisar Wakilai ta kira ga gwamnatin tarayya da ta binciki abin da ta kira musgunawa da cin dunduniya da ake yi wa harkokin kasuwanci na ƙasar nan daga takwarorinsu na ƙasashen waje da ke aiki a Najeriya. Ƙudurin da Babajimi Benson ya gabatar ya yi nuni da cewa akwai buƙatar samar da ƙa'idojin kasuwanci na ƙasa da ƙasa domin 'yan kasuwa na gida su riƙa gudanar da ayyukansu cikin kwanciyar hankali da lumana da kuma inganci, tare da tabbatar da gudanar da gasar kasuwanci a harkokin cikin gida da kuma na ƙasashen ƙetare. Benson da ya lura cewa kasuwar gasa mai gaskiya da lafiya tana haɓaka ingantacciyar tattalin arziki tare da kare sha'awa da jin daɗin masu amfani ta hanyar samar da zaɓuɓɓuka masu yawa na samfura da sabis masu inganci. Bayan amincewa da ƙudurin ne, majalisar ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugabanta Benjamin Kalu Ta buƙaci hukumar kula da gasar da kare haƙƙin masu sayan kayayyaki ta tarayya da ta gaggauta dakatar da ayyukan rashin adalci da wasu 'yan kasuwa da ƙasashen waje ke yi wa 'yan Najeriya. Ƙudurin da zai soke dokar hukumar samar da lambar shaidar ɗan ƙasa ta shekarar 2007 ya sake tsallake karatu na biyu a majalisar dattawa. Ƙudurin dai ya tanadi kafa rumbunan adana bayanan jama'a na ƙasa, sannan kuma hukumar ta ɗauki alhakin kula da adana bayanai na ƙasa da rajistar mutane da bayar da takardun shaida. An dai karanta dokar ne a karan farko a ranar 5 ga watan Yuni, kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ne ya ɗauki nauyin wannan ƙuduri. Yana neman haɓaka inganci da haɗawa bayanai na bai ɗaya ta hanyar ingantattun tanadi bisa mafi kyawun tsari da duniya ke tafiya a kai. Babban daraktan cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC Jide Idris ya ce an samu adadin mutane guda 2,108 ko kuma 102 da ake zargin sun kamu da cutar amai da gudawa da kuma mutuwar mutane akalla 63 a faɗin jihohi 33 da ƙananan hukumomi 122 tun daga farkon shekarar nan da muke ciki zuwa ranar 30 ga watan Yuni 2024. Da yake magana a yau a wani taron manema labarai a Abuja, Idris ya ce adadin waɗanda suka mutu ya kai kashi 3 cikin 100 da waɗanda ake zargin sun kamu da wannan cuta. Ya yi nuni da cewa jihohi bakwai daga cikin 10 na farko sun haɗar da Lagos, sai Bayelsa da Abia da Zamfara da Bauchi da kuma Katsina da Cross River da Ebonyi da Rivers da kuma Delta. Gwamnatin tarayya ta sauƙaƙe wa manoma da ƙananan 'yan kasuwa da masana'antu biyan haraji. Shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan manufofin kasafin kuɗi da sake fasalin haraji, Taiwo Oyedele, shi ne tabbatar da haka. A wani saƙon da ya wallafa a yau a shafinsa na X, ya ce a matsayin wani ɓangare ne na manufofin kasafin kuɗi da gyare-gyaren haraji, an kuma amince da wani sabon tsarin biyan haraji. Oyedele ya kuma nunar da cewa kwamitin ya gabatar da wasu muhimman sauye-sauye a tsarin harajin da ya gabatar, kamar sauƙi ga 'yan kasuwa masu ƙaramin ƙarfi da kuma matakan daƙile rushewar wasu ɓangarori. Makonni bayan da gwamnatin tarayya ta dawo da tsohon taken Najeriya, 'yan Najeriya da dama da ɗalibai da matasa da suka kammala digiri da tsofaffi har yanzu suna fuskantar koyon wannan rera take ko kuma dai suna fafutuka. To sai dai cikin wani yanayi na ban sha'awa, yawancin ɗalibai a makarantu masu zaman kansu a birnin Kano sun ƙware wajen rera taken na Najeriya. Wakilin Abdulgafar Adebayo ya ruwaito cewa wani ɗalibin aji biyu na firamare, Muhammad Gali Hassan na makarantar Himat International, ya ce ya kwashe mako 2 kacal wajen haddace wannan sabon take. Har Laya Umu Salima, ɗalibar aji biyar na firamare da ke makarantar Sandora, ta ce ta ɗauki kwana guda wajen haddace wannan take. Wasu daga cikin malaman da aka zanta da su sun ce sun ƙara ƙaimi wajen koyar da ɗaliban tare da karantar da su taken na Najeriya sau biyu a kullum. Tony kuwa Lake na yankin Egba, Oba Adetodun Gbado, ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ayyana ranar 13 ga watan Yuli a matsayin ranar ƙasa da aka sadaukar domin murnar gudunmawar da Farfesa Wole Soyinka ke bayarwa ga al'umma a faɗin ƙasa da ma duniya baki ɗayanta. Alibado ya kuma ce ya kamata gwamnatin tarayya ta karrama Soyinka da lambar yabo mafi girma ta CGN a daidai lokacin da masanin adabin ke cika shekaru 90 a duniya. Basarakin ya ce tuni yankin Egba ya yanke shawarar yin biki a ranar 13 ga watan Yuli, wadda ita ce ranar zagayowar ranar haihuwar wanda ya lashe kyautar Nobel, wato Wole Soyinka. Ibada ya yi wannan kiran ne a yau a wani taron manema labarai a Abeokuta, babban birnin jihar Ogun, domin dai gabatar da shirye-shiryen bikin cika shekaru 90 na ɗan Afirka na farko da ya lashe kyautar Nobel a fannin adabi. Ya bayyana Soyinka a matsayin fitaccen jarumin duniya, marubuci mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da siyasa, kuma dattijan ƙasa da ake girmamawa a duniya wanda ya samo asali daga Abeokuta. 'Yan bindiga sun kashe wani malamin jami'ar tarayya da ke Dutsen Ma a jihar Katsina, Dr. Tirigiyan David. David dai, wanda aka kashe a wani sabon harin da 'yan bindigar suka kai da sanyin safiyar yau, shine shugaban sashen tattalin arzikin noma da ci gaban karkara a jami'ar. Wani ganau ya bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 1:30 na safe a gidan malamin da ke unguwar Yarima a ƙaramar hukumar Dutsen Ma ta jihar Katsina. A cewar shaidar gani da ido, 'yan bindigar sun kuma yi garkuwa da biyu daga cikin 'ya'yan malaman.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina Abubakar Sadiq ya tabbatar da faruwar wannan lamari, amma ya ce nan ba da jimawa ba rundunar za ta fitar da cikakken bayani game da faruwan hakan. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa su ta buƙaci da gaggauta rusa majalisar gudanarwar jami'o'i da gwamnatin tarayya ta sanar kwanan nan. Mambobin ƙungiyar ASUU reshen jami'ar Nnamdi Azikiwe da suka fito kan tituna ɗauke da kwalaye a yau sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya janye matakin, suna masu cewa ba bi ka'idan yin naɗin ba. Shugaban ƙungiyar rashin jami'ar Kwamar Kingsley Obuji, wanda ya yi wa manema labarai jawabi bayan zagaye jami'ar, ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya aiwatar da yarjejeniyar ASUU da gwamnatin tarayya da aka sake tattaunawa a shekarar 2009. Ya koka da cewa har yanzu gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu bata ba da haɗin kai da wajen magance duk wasu batutuwa na yarjejeniyar 2009 da gwamnatin tarayya ta yi ba. Tunanin kuwa rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayar da umarnin gudanar da bincike kan jami'an 'yan sanda guda biyar da ke aiki a shedikwatar 'yan sanda shiya ta shida a jihar Cross River bisa zargin sata da kuma karɓar naira miliyan 3 daga hannun waɗanda abin ya shafa. An dai bayyana cewa jami'an da aka tsare su a yanzu haka sun aikata wannan mummunan aiki ne a lokacin da suke sintiri akan babbar hanyar Ikom zuwa Kalaba. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan shiyar SP Nelson Opabi a wata sanarwa da ya fitar a yau ya bayyana cewa ana zargin jami'an da aikata laifukan cin hanci da rashawa da kuma rashin da'a. Koyafa ya kuma bayyana cewa mataimakin babban sifetan 'yan sandan ƙasar ya sha alwashin ganin an ɗauki matakin ladabtarwa akan jami'an da suka yi kuskure domin hakan ya zama izina ga sauran jami'ai. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya kafa kwamitin gudanar da bikin naɗi da miƙa sanda ga sabon sarki Olubadan Oba Olubade Olukaye. Kwamitin da yana ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautu Mr. Ademola Ojo. Kwamishinan yaɗa labarai Prince Dotun Oyelade, wanda kuma shine mamba a kwamitin, ya bayyana haka a yau. Idan dai ba manta ba, gwamna Seyi Makinde ya amince da naɗin Olakolaye a matsayin Olubadan na 43, yayin da daga bisani kuma ya sanya ranar 12 ga watan Yuli domin da naɗin sarauta tare da gabatar da ma'aikatan ofishinsa. Tukuna ku shafa labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku ta shafukan na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla, yanzu kuwa labaran zai dora. Daga ƙetare kuwa, an gudanar da zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da yammacin jiya a wasu biranen ƙasar. An da sake zaɓen shugaba Muhammad Ulgazuni bayan da ya lashe kashi 56 a cikin wato da ɗigo 12 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen na ranar Asabar. Babba abokin hamayyar Sabiram Dar Abed mai fafutukar yaƙi da bautar da haƙƙin ɗan adam ya zuwa matsayin na biyu bayan ya lashe kashi 22 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Abid ya ƙi amincewa da sakamakon zaɓen, yana zargin an tafka makuɗi, ya kuma buƙaci magoya bayansa da su zanga-zangar adawa sakamakon wannan zaɓe. Wannan nasara dai da Olun ɗin tsohon ministan tsaro ya samu ta ba shi tabbacin wa'adi na biyu a matsayin shugaban ƙasa. Tarin kuwa, akalla mutane 27 ne suka mutu a wani taron addinin Hindu a arewacin Indiya, tare da jikata wasu da dama, yayin da ake fargabar adadin waɗanda suka mutun ka iya karuwa a cewar likitoci da gwamnati. Jama'a da dama dai sun taru a kusa da birnin Hathras da ke da tazarar kilomita 140 daga kudu maso gabashin New Delhi a yau domin sauraron wa'azin addini. Shaidu da kafafen yada labarai na ƙasar Indiya sun ce an murƙushe waɗanda lamarin ya ritsa da su har lahira a lokacin da suke sauraron wannan wa'azi. Babban jami'in kula da lafiya na yankin Omesh Kumar ya shaida manema labarai cewa yawancin waɗanda suka mutu mata ne. Shugaba Uttar Pradesh Yogi ya mika wato nuna alhininsa akan wannan mutawa kuma ya mika ta'aziyarsa ga dangin waɗanda abin ya shafa.